Sunana Ado Maidugu, ni mutumin Hausari ne a cikin Nguru Local Government, kuma na yi aikin local government na shekara 35. Bayan na yi ritaya, duk da dama ina yin siyasa, na ce bari na shiga siyasa gaba ɗaya, har ta kai ni ga tsayawa takara a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, jam'iyya mai kayan marmari, na ɗan majalisa na Nguru Central. Ne wannan maganar naka kusan za a ce gaskiya ne, amma a kaman ɓangaren mu na nan garin Nguru wannan ba haka yake ba. In za a iya tunawa a 2019, duk da gwamnatin adawa, duk da gwamnati tana da ƙarfi, an kada ita, saboda mu jama'ar mu a nan gun cancanta suke bi, ba wai gwamnati ba. Saboda haka idan ɗan takarar da suka zaɓa suka ga bai yi musu abin da suke so ba, za su iya canja shi ba tare da gwamnati ta yi wani abu a kai ba. Ni a tsari na babu wannan. Za mu yi ta zama adawa har Allah ya sa mu samu mu ƙaru. Za mu ci gaba da faɗakar da mutane, mutane su ƙaru, jam'iyyar adawa ta zo ta zama ta karɓe ragamar har kujerar gwamna ma a Yobe. Abin da muke fata kenan. Kowa dai ya san jagorar wannan tafiya, wato Madugu, abin nan, Sanata Kwankwaso. Kowa ya san shi a Najeriya, ya san kuma irin ƙudurorinsa da kuma niyyarsa ga talaka a ƙasar nan. Saboda haka ba sai ma na yi bayani ban aka kira Madugu ma an san manufar mu kawai. Ƙuduri a kan al'ummar mu, kamar musamman a nan Nguru Central, tun da ita zan je na wakilta, za mu tabbatar cewa duk wani haƙƙi da ya shafi garin Nguru da jama'ar garin Nguru, za mu yi ƙoƙari mu kawo musu kayansu. Za mu kuma yi ƙuduri na dokoki waɗanda za su kawo ci gaba na talaka da kuma ci gaban garin Nguru. Ina kira ga matasa akan cewa, saboda ba matasa kawai ba, don wannan bayanin da kai ba matasa ba ne kawai suke yinsa, jama'a da yawa suke yinsa. Saboda dalili, gwamnatin Buhari, musamman ma shi shugaban ƙasa na yanzu Buhari, ya sa mutane sun yi losing confidence a kan gwamnati, sun cire tsammani a kan harkar gwamnati, saboda burinsu duk a kansa yake. Ya zo kuma suka ga ya kasa yi musu abin da suke tsammani. So dalilin wannan mutane suka ga to kamar babu wani wanda zai ƙara zuwa nan gaba ya ƙara yin wannan, ya gyara musu ƙasa. Saboda haka kar su kawo wannan tunanin. Mutane suna da yawa, kuma akwai mutane da yawa wanda suke da ƙuduri mai kyau. Saboda haka dan ka zaɓi wani bai biya maka buƙata ba, bai kamata a ce ka ya wannan abin ya buge maka gwiwoyinka ba. Saboda haka ina roƙo ga matasa da kowa ma akan aje a yi ƙoƙari a karɓi katin zaɓe, saboda da katin zaɓen nan zaka canja gwamnati. Idan mutum ya yi fushi, ba zai kawo masa sauƙin abin da yake ciki ba. Saboda haka karɓo kati shi zai kawo mutum ya zo ya canja gwamnati, ya ƙara ɗora wani a gwada. Idan wannan bai yiwu ma, a ƙara canjawa, har a haka za a kai kan daidai. Saƙona ga matasan Nguru Central da mata da samari musamman, su yi ƙoƙari su cire zuciyarsu da siyasar kuɗi, su yi ƙoƙari su riƙa neman wa kansu 'yanci, su zama jajirtattu, su daina zuwa ana mata, musamman ma mata, su daina yin zaɓen sabulu da omo, ko kuma a ce za a ba su ₦1,000. Wannan abin shi ya ja musu wannan halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan. Saboda haka mutane su duba cancanta su zaɓi mutum. Idan suka zaɓe shi, idan bai musu ba, wani zaɓe zuwa ƙara canjawa. A haka har za su kai ga abin da suke so Allah ya yarda. Kuma balantana ma wannan jam'iyya tamu, muna tabbacin cewa Allah ya kai mu muka yi nasara, mutane za su ga bambancin mulki.